Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Fita. Dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka.
Wallahi Farida ba.
Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Farida, kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.
Lala, ki bani mukullin mota Alhaji, ina so zan je interview.
Kai yanzu ba ka da kunya ka zo guri ka ce in baka mukulli?
Mota ki ce ko ke kika siya?
Wannan a cikin gidana yake ɗakin nan aiko? Kuma gidana ne, ɗakina ne. Ina da buƙatar ɗakin ne. Sai ka sa lokaci ka zo ka kwashe kayanka in buɗe maka, ka kwashe kayanka gaba ɗaya ka bar min gidana.
Ba ma son wani yawon gantali. Ki zauna a cikin gida. Za ki tsari wani kuma yawo da ki dinga mana jaye-jayen maza kenan. Ilimin da Allah ya baki ki zauna ki amfani da shi. Duk gidan da kin ga mai zuwa wata Islamiyya? Kina zaman zaman ki a cikin gidan rufin asiri ki kama wata hanya daban. Hanyar gantali, hanyar jaye-jayen maza. A'a, sai dai yawo, to mu gidan nan babu gantali. Ba ma son wani yawon gantali. Ki zauna a cikin gida. Za ki tsari wani kuma yawo daban ki dinga mana jaye-jayen maza kenan. Ilimin da Allah ya baki ki zauna ki amfani da shi. Jibi dan Allah da Annabi wani sabon zance Alhaji.
Kamila, kin ji magana ta ko?
Na'am Abba. Na ji Abba.
To wannan na daga cikin alamu na natsuwa na hankali. Wannan baiwar Allah muna tare. Ubangiji ya mata wata baiwa ta hangen nesa. Yanzu kin ga gashi har ta hango abin da ta faɗa kuma daidai ne, gaskiya ne ta faɗa. Kin gani? Yanzu in kika fara tafiya, ke da nake sa ran za ki zo kina karantar da 'yan uwanki a cikin gidan nan, to wane ne zai zo karantar? Ke kaɗai Allah ya ba wannan ilimin. Yanzu ki ce ki kama karatu daga nan har ki mutu, ba za ki gama yin karatu ba. Shi karatu ba a gama shi. Wanda Allah ya baki ya isa, sai a gode Allah. Haka ake lamarin duniya. Yanzu kina fara tafiya islamiyyar nan, mazan nan na yanzu ba mutunci ne da su ba. Shi kenan wani na ganin ki an dinga sintiri kenan bakin gate ɗin nan.
Da mai bakin ido, da mai baka fuska, da mai baka, kowa ya riƙa zuwa nan wurin Kamila Kamila. Shikenan, ni kuma yanzu kin raba min hankali biyu kenan.
Jaye jaye ka su kwaɗayayyu sun ga gida mai gate.
Muna alfahari da ke, amma magana da wannan gyatuma take ta faɗa to gaskiya ne. Kina ji na da kyau?
Na ji Abba.
Yawwa, wannan uwa ce ta gari a wurinki, ki riƙe ta da kyau. In na fita ki sake zuwa ki je ki same ta ɗaki ku zauna, za ku yi magana ku ƙare. Kin gane? Ha? Ke da yarki kuma to Allah ba wani abun nan, ai shi kenan magana ta ƙare.
A dawo lafiya.
Sai ki ɗauka kawai, in ta zo sai ki gaya mata abin da
Eh to shi ke da Alaji, to dama ai ɗaya kalar ta.
Ga nan zuwa.
To na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bayan Allah, ku ne kuke sallama da ni?
Eh, mu ne muke sallama da kai ƙwarai kuwa.
Kuma gashi ban gane ku ba.
Eh, ai ba za ka samu ba.
Na'am.
Wannan yar wajena ce Fadila.
To.
Budurwar dan wajenka ce Mas'ud.
Aurar da ita za ka yi ga Masa'udu kuka zo min da ita yanzu ko menene?
A ka san lamari irin na yaran zamani. Ka gane ko? Sun tafka wani sakarci da shashanci. Ya tafka mata ciki.
Wa?
Mas'ud.
Ba dai Masa'udu nan gidan ba. Ka ga bawan Allah, idan wata damfara kuka shirya, to wannan ba za ta yi aiki ba. Masa'udu yaro ne da duk 'ya'yan da na haifa babu mai man biyayya kamar sa, kuma babu mai ilimi irinsa.
Abin da nake so ka fahimta.
Eh.
Mas'ud ɗanka.
Na.
Ya isa ai yi wa yarinya ciki.
Ba dai Masa'udu ba. Ke, kira ce Masa'udu ya zo.
Na?
Kira mashi yanzu, yana nan ɗaki ce taso. Bawan Allah, ga maciji ba a nuna ja.
Hakan.
Amma kun tafka kuskure.
Kamar yaya?
Ka ce Masa'udu?
Ƙwarai kuwa.
To ni yara na ba sa fita, ba sa zuwa yawo. Wannan kenan. In dai wani abu kuka shiryo, to wannan shi yawwa kai alaikum salam yawwa.
Wa alaikum salam.
A gida.
Lafiya lau. Masa'udu, leƙo. Ka san yarinyar nan?
A ni ban san ta ba, lafiya?
Wannan ka san shi?
A'a.
Haba bawan Allah, ai na san abin da nake faɗi.
To.
Wannan yaro da kake ganin sa, yaro ne na tsatse, yaro ne mai albarka, yaro ne da duk ya fi yaran da na haifa hankali da natsuwa. Yaron nan ka duba ka ga gemu ya tsaida, ni gashi ban ma tsaida gemu ba, amma ka ce yayi wa yarka ciki. Sannan ma har addinin ma ya fi kula da addinin duk 'ya'yan da na haifa wannan yaron shine, amma ka ce yi mata ciki akan me? Ba dai wannan ba.
Ciki? Ni ne ma ne wa ne ciki?
Ke? Ina zaki?
A kwano zan ansa wajen mai gadi.
Ba na son wannan gice-gicen fa.
Ciki?
Alhaji.
Eh, a sake dai wata magana.
Abin da nake so ka fahimta, shi da ya ce bai san da ba ko bai san yar wajena ba.
To.
Lokacin da ya zo gidana muka zauna muka tsaida magana, na ba shi dama ya ci gaba da neman aurenta, na ba shi yarda idan zai tafi makaranta ya biyo ɗauke ta su tafi tare saboda fahimtar juna da suka yi.
Iye?
Baka sani ba.
Eh, ƙwarai. Ya za a yi in sani wannan?
Ke?
Ni ba to tsaya ka ji. Kaga inda ma ka faɗi kenan. Mu wannan ba ma al'ada mu ba. Kai da kanka kurin wani garjejen ƙato ka ce wai ya irin wannan dumbujejiya da ita ka ce wai ya zo ya ɗauke ta su fita su je wani wuri. To ai ko yaro tsaya, kai yaro ne. Ka bari yaro ya kwanto maka kura. Ka bari yaro ya kwanto maka kura.
Ke kallon ni. Yanzu ni zaki ce kin sani, a ina kika sani, a ina na san ki?
Masa'udu, ni ce zaka ce baka sani ba? Ka manta lokacin da kake zuwa ƙofar gidanmu kake ɗauka na muke fita tare da kai?
Ni?
Kai Masa'ud.
Kai, wallahi baba ni da bayan Allah taimako suke zuwa
A'a,
Sai da ka min
mota ba su.
ina zuwa.
ciki tukunna zaka ce baka sani ba?
Ji mana.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Kar ka ce komai. Dan nan gida suka zo, mu mun fi ƙarfin muna Allah ya mana arziki mu. Duk abin da za ku yi wannan daban ne. To ka gani tarbiyya ta fara aiki a nan wurin. Na gani ai. Kana ji da kyau ko? Ai inda na ce maka kenan, inda wani gudunmuwa kake nema ko taimako saboda Allah sai ai maka. Ko ina nan ko bana nan, Masa'udun ma zai yi.
Abin da nake so da kai, tun da yaran nan sun fuskanci junansu, kawai a tsaya a yi magana ta aure.
Eh.
Aure kuma? Kai, gaskiya ba ni ba ne baba.
Shine abin da ya
Dakata kai, dakata.
Gaskiya a dai duba magana.
Kai dala ka shiru, ba magana ka bace ba aka shi maka. Bawan Allah. In wannan gidan kuke mawa ba dai nan ba. In wannan shine magana wai sun fuskanci juna. To wanda suka fuskanci junan ta san ko waye, je kaka matsa ta a hankali za ta gaya ma ni ban fuskanci wannan magana ba, ba irin wannan ƴaƴa nake aure ba.
Batun in je in maɗa ta in fuskanta, magana ta wuce.
Eh, a dama ta wuce.
Na san shi ya san da na ba su dama.
Eh.
Kai kuma ka ɗaure maƙarya gindi.
Eh. A'a.
Shi kuma shi ya fara nuna, kai kuma ka goyi da bayansa.
A'a. Eh. Ina zuwa, ai ƙarya kai ka ɗaure mata gindi tun da kace wai ka amince masa, to shi zai zo nema, an yi zan nema masa auren, ka gani?
To za ka.
Dube shi. Kawai ya taho ni ruku-ruku da shi sufa sama kamar ta maka ɗan garaya, wai ya zo ya ce kai me yake damu ku ne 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 eh ba ma san irin wannan wallahi tallahi. Eh, me kika ce? Ina kika ki daina wannan zurutun da Allah kin ji?
Mugun magulmaci ne ya gidace wallahi.
Eh, Masa'udu, to kaga duniya fa kenan fa.
Sa?
Ku riƙa kula fa, kuna yanzu kaga duk abin da wannan gidan fa shine fa aka gani fa.
Gaskiya ne.
Kai kuma da kana kusa da ni kana rubuta min kuɗaɗe na, kuma ka san kan abubuwa, kai an fara kan da garki da kai. To wallahi ina zaka mahaukacin wufi, je mu koma cikin gida mu je mu wani zarafin.
No.
Kuma wannan magana ka in ji ta bakin wani, in sun isa su dawo su same ni sai mu yi duk abin da za a yi. Wannan shine magana.
Anti Binta kenan. Tuntuni aka yi kiran sallah, kowa ya tashi ya yi sallah, har an ci abincin rana. Masu uzuri duk sun tafi harkokin gabansu. Amma ke ban ga kin tashi kin yi ba, kina ta bacci abinki.
Ta safen ma ban ba. Ke, wai ina ruwanki da ni? Kabarinmu ɗaya?
A'udhu billahi. Ai wannan kalmar izgilanci ne. Bai kamata ce yana fitowa kuma daga bakin ki ba, Anti Bintu.
Eh lallai. Wa'azin naki ya yi ƙarfi, ya kamata Alhaji ya buɗe miki makaranta. Ni bari ki gama in koma bacci na.
Bacci ba sallah ba. Na ganar da ke. Matsala ta da ke kuma kullum rashin sallama. To kukan kuma na me? Me ya faru?
Ai dole in yi kuka. Wato yau bala'in da za a runtuma a cikin gidan nan yana da yawa.
Subhanallahi, bala'i a gidan namu?
Ga wani mutumi can ya ɗauko 'yar shi sun zo nan gidan. Wai ya kawo ma baba ƙaran ya Masa'udu ya ma 'yar shi ciki.
Ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zinaru? Zo ki ban labari, waye baki wannan labarin? Na san labari baya kwanta a gurin ki. Ciki?
Ciki.
Da gaske ke ko da wasa? Na san halin ki fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babban magana. Ki ce Alhaji Dukku zai samu jika.
Jika kuma? Shegen ne jika?
A'a, to ba yayin mu ne ba. Ai dole ne jikan shi ne.
Yayan naku ne ya je mata. Bai kamata ma ku kawo ma maganar shege a nan ba.
To ke ma yayanki ne ai.
Sai a rungumi kaddara, Allah ya kiyaye na gaba in ma da gaske ne.
Ke ce ƙaramin mu, sai ki dinga kula da shi. Ko Zinaru? Zinaru, Zinaru, wannan labarin naki da daɗin faɗa yake.
Anti Bintu, madadin ki kwaɓe ta kar ma wani ya ji labarin, amma ke kina so a daɗa tonowa.
In ta tona asiri kanta ta tona asiri, in dai yarinyar nan ce ba ma sai na kwaɓe ta ba.
Rabu da ita. Mai tsinannen yawan nan wata rana ita za ta kwaso shi ne. Rabu da ita.
Kuskus ɗin me kike yi kuma? Daga ka labari kuma sai kika juya da kuskus kus.
Ciki? Alhaji Sannu.
Bilki, kin fito?
Ya jikin? Ya fito.
To sannu.
Ya kake ji yanzu?
Lafiya lau. Na samu bacci mai tsawo jiya, kuma da na yi wanka na wartsake tas.
To alhamdulillahi.
Bacin raina da kike ganin na canza. Bilki, na kori Salim. Saboda ba zan iya daurewa ba in ga yara na rashin mutunci a kanki, ba zai yiwu ba. Wannan cin kashin ban iya sagale hannuwa kurun ina kallo da ido ban yi magana ba, ba zai yiwu ba. Duk wanda ya nemi maki rashin mutunci a cikin gidan nan, kowaye shi, zai gamu da fushina da ɓacin raina. Kowaye.
Na gode sosai. Su kuma Allah ya gane da su su daina irin wannan halin na rashin kunya. Yanzu Alhaji, amma dai ba za ka fita kasuwa ba.
Bilki, wace irin magana kike yi?
Na ga jikin naka, to ka je gaskiya asibiti ka ga likita.
Na fa gaya maki ni fa garau nake fa. Me zai hana ni zuwa kasuwa? Sai dai ina wata rashin lafiyar da ban iya ɗaga kai ko kuma ban iya magana. Amma inda ina tafiya, ai dole sai na je kasuwa. Kasuwar na ai da ita nake takama. Bilki, ƙarya ƙiri ai ta mai ce. In ban je kasuwar nan ba, to taɓargazar da za a yi min kuma sai Allah.
To Alhaji, amma dai gaskiya yau ɗaya dai ka huta, kar ka fita.
Karin fita? Me yasa ba zan fita ba ne kuwa? Duba fa. Duba fa ki gani fa.
Alhaji Dukko, a eh lallai an samu lafiya.
Ko haka ne fa na ce ki kama ki dafe, za ki iya kama nan wurin ki dafe ko girgiza baki ba. Ai na gaya miki ni bata miki rai da aka yi.
To yanzu dai sai ka tashi ka yi wanka saboda ka ƙara samun ƙarfi a jikinka.
Na biyu?
To Alhaji, ka ɗan gaggasa jikinka da ruwan zafi.
Da gora aka yi ta duka na ko me yasa ni? Ai kawai dama ni in na dawo ne ki dafa min ruwa in yi wanka, to shine magana. Amma yanzu ne wanka kace agwagwa.
A dafa kuma Alhaji. Duk hita da take cikin gidan nan, kowane toilet fa na gidan nan akwai hita.
In ba ke kika dafa ba, ba zan yi wanka ba sai in yi.
A an gama, an gama, an gama. Ko a murhu kake so zan dafa maka?
Yanda na ga kin damu kina ganin kamar ban haba da Allah.
Za a dafa Alhaji.
Yawwa, na gode. Ga wannan fa.
Kuɗi za ka bani?
Ba komai.
Na gode.
La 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 la, Allah ya toni asirinku. Munafukai. Ya kika gani kika karɓi? Ba da ke zan yi ba. Zan shigo cikin gida in same ki. Ki je. Kai kuma wai dan Allah dan Annabi me ka gani a jikin wannan yar aikin da kake binta? Me tafi ni da shi?
Wai me yake damun ki ne Binta? Kishin ki yayi yawa. Kina gani fa ruwa na sa ta kawo min ko sha ban ba. Kuma da na aike ta bata min kiuya ba. Jin daɗin haka yasa na ɗauko 1000 na bata.
To in ba munafurci ba, me yasa baka kira ni a waya cewa in taho maka da ruwa ba? Me yasa baka mun waya ba? Saboda munafurci? To bari in gaya maka. Ka je ka ci gaba da kula yar aiki. Ni ma na tattara ka na watsar da kai. Shikenan?
Haba, wace irin magana ce wannan Binta?
Kai kuma daga ina?
Ah, na zo wajen Binta ne.
Gurin Binta. Kai kuma waye ɗinta?
Ni saurayinta ne.
Saurayinta shine ta shigo da kai hannan gurin? Ba ma ta tsaya da kai a gate ba? An buɗe gate ka shigo ka taho har nan.
Ai ba yau ta saba shigo da ni ba dama.
To da ai da sai ta wuce da kai tunda ba yau ta saba ba, sai ta zo ta wuce da kai ta kai ka falo ka zauna. Kai waye aka buɗe maka ma ka shigo? Waye ya buɗe buzun ne wato ya buɗe muku ya ba da dama kuke shigo take shigo mana da gardawa irin kato irin ka cikin gida?
Ai ya san da zuwa na.
Shi buzun? To mu je wajensa.
Kwarai da gaske.
Buzu! Mu je. Zan kwakwada mamari. Mu je zan bubbuge ka a cikin gidan nan.
'Yan zamani, 'yan zamani, 'yan zamani.
Me tsakaninki da saurayina? Me tsakaninki da saurayina ina tambaye ki?
Wallahi tallahi sai kin gaya min tsakaninki da saurayina a cikin gidan nan. Ki gaya mun.
Ba komai, ruwa kawai ya ce in kai.
Ƙarya kike yi, kallon da kike mai na meye? Kallon soyayya kike mai, ƙarya kike, sai kin gaya min tsakaninki da saurayina wallahi a gidan nan.
Ba komai.
Wallahi sai kin gaya min. Ba za ki gaya min ba?
Binta lafiya? Ya haka?
Ke duk iskancinki a cikin gidan nan na fiki. Don haka ki matsa ki ban guri in ba so ki in haɗa da ke ba.
Ina kallon dai ki ci
Me ya tsakaninki da saurayina a cikin gidan nan? Tambayar ki nake, wallahi sai kin gaya min tsakaninki da saurayina a cikin gidan nan. Me ya tsakaninki da saurayina? Ke kuma ba za ki matsa min ba?
Me haka?
Me haka kike tambaya ta? Me haka kike tambaya ta munafuka? Me ruwanki da ni? Ke kuma wallahi sai kin gaya min tsakaninki da saurayina a cikin gidan nan. In ba haka ba sai na kakkarya ki. Me yasa ki ce?
Me yake faruwa? Ki yi haƙuri mana.
Jikar ki ce za ta min kwacen saurayi.
Ai ku wannan lamari da kamar wuya gurguwa da auren nesa, yaya ma za a yi a ce wannan yarinya ita za ta nemi saurayi ki har ma ta ƙwace miki saurayi? Ke kina ina za ta ƙwace miki saurayi?
Bai kamata ki faɗi wannan magana ba. Ya kamata ki fara tuhumar jikarki kafin ki faɗi wannan maganar.
Dole in yanke hukunci saboda san abin da ba zai yiwu ba ne.
Dakata. Kina son ki ce kin goyi da bayan jikar?
Ni ban goyi da bayan ta ba. Ke da aka yi laifi ke zan zo in ba mu haƙuri. Ki yi haƙuri.
Bai kamata ki gaggawa ba ni haƙuri ba. Ya kamata ki tuhumi jikarki. Me ya tsakaninta da saurayina? In ba ka ba a cikin gidan nan wallahi sai na kakkarya ta.
Ke aka yi ma laifi, ke kuma zan tambaya.
To ta gaya mun. Ki gaya mun, ki tsaya kina kuka, ki gaya mun, kuka ma yanzu kika fara shi. Ki gaya mun a cikin gidan nan, in ba haka ba wallahi wallahi sai na karya ki.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Bintu? Baki ma san na shigo ba kenan? Me ya faru to?
Ki yi haƙuri.
Yaya, kana ji? Wato Bintu ce ta ji samun zile ta dinga dalla mata mari, tana ta dalla mari fa. Wai akan saurayi dai ake faɗa a cikin gidan nan.
Ƙarya kike tsohuwar munafuka. A haka za ki ƙare munafuka.
Wai za ta ƙwace mata saurayi, akan saurayi ake ta faɗa a cikin gidan nan.
Kan saurayi?
Wallahi tallahi yayi ƙarya take munafuka. Wallahi ni ban mare ta ba. Ka san halinta.
Ina kamar ta za ta ƙwace mata saurayinta. Kin ne mana wulaƙanci saboda muna ƙarƙashin ku.
Saboda jikar ki ce ba? Bai kamata ki goyi bayan jikar ki ba.
Ke? To yanzu na san baki da kunya. Yanzu na san baki da kunya, mara mutunci ce ke. Sa'a ki ce iya abu da za ta dinga magana kuna tana ja kina ja?
Yaya wallahi ni ba da ita nake, da jikarta nake yi ta zo ta shiga.
Na shiga. Ko dai na zo baki haƙuri.
Ni wallahi ba da ita nake yi ba.
Akan saurayi kuma ki sami yarinyar nan ki dake ta?
Tare.
Yaya wallahi shari suka mu, wallahi yayi shari suka mu, ni ban dake ta ba.
Ni mare.
Shikenan ke.
Wallahi shari aka mun.
Mare.
Shikenan iya dakata. Ke ta da ke ki?
Ya dawon duka mari biyar.
Mari biyar, la ilaha illallah. Yaya wallahi tallahi ƙarya take mun.
Zo nan. Zo nan.
Wallahi tallahi yaya wallahi ƙarya suke mun, wallahi shari suka mun, na shiga uku, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ina shiga uku, wallahi ban dake ta ba.
Eh? Zo nan, zo zo zo. Zo zo dawo. Wallahi sai kin dawo nan gurin. Sai kin dawo nan gurin, tsuguna. Tsuguna. Tsuguna, waye ta miki ƙarya? Waye ta miki ƙarya?
Wallahi haƙuri kai nake ba.
Ita take miki ƙarya?
Ni nake miki ƙarya, kamata nake miki ƙarya. Babu komai rayuwa.
Ya abu ya kar wata shegiya ta ƙara sa su aiki a cikin gidan nan.
To ai aikin ne ya kama ba mai aikin ba mai muka zo. Aikin ne ya kawo mu.
Wani ai iskanci ne.
Yi haƙuri, babu komai rayuwa.
Ke a nan gurin?
Babu komai. Allah zai mana magani.
Ke ki ma ware daga nan.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba komai.
Hajiya ku yi haƙuri.
Haƙuri ya zama dole.
Babu komai. Aiki daga yanzu in banda na dafa abinci.
To,
Dafa abinci. Shi kaɗai za ku dinga yi.
ko ba ka nan suka kore mu ba.
Ni ne nan na sa.
Mun gode, taho mu tafi.
Mu wallahi duk yarinyar da ta ƙarasa wata ta ƙarasa sa aiki a gidan nan sai na kakkarya ta wallahi. Ɗan iska marasa mutunci.
'Yan zamani, 'yan zamani, 'yan zamani.
Oh, to, zo nan, zo nan, zo nan. Wallahi sai kin gane. Yawwa, eh, ke kuma uwar ki ke yi a nan gurin.
Kabiru!
Na baba.
Kabiru! Kai!
Gilashi na zo in goge ba na ga yayi datti.
Eh? Ba za ka gaya mun wani shi kai. Magana ke. Ina zuwa. Kai, kai tsaya na, ka tsaya. Ka tsaya in caje ka. Kai ku riƙe mashi. Kar ku bari ya fita. Riƙe mashi. Ku riƙe mashi. Ku riƙe mashi. Ku riƙe mashi, riƙe mashi, riƙe mashi, riƙe mashi. Kabiru, Kabiru, ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na Kabiru. Tun muna shaida juna kar ka bari wani magana nan ta fita waje. Ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na. Kai. Salim. Kuɗi na ya ɗauka gaba ɗaya wanda ba fa ƙananan kuɗi ba ne ba fa. Kai, ba ni kuɗi na Kabiru.
Kai me isa ka kwashe duka sai ka ɗauki rabi.
Wallahi an tubulki ban ɗauka ba.
A'a, kai an san ganin ka a gidan nan matsalar In mutum ya fara bakin hali dole a
Wallahi a caje a caje. Kawai a juna.
Auka ma fi ni ma tawaru ka fi ni sanin Allah ne? Kai Kabiru, ba ni kuɗi na. Tun muna shaida juna ka ba ni kuɗi na. Kuɗi ne fa masu tarin yawa fa. Dan me za ka
Alhaji dakata. Wallahi ka bar min abin a nuna yi bincike.
Kai kuma awa, kai ma barawan ne.
Akan me?
Kai kuma awa.
Ka bari kuɗin yaro ne ya bani kuɗi.
Alhaji baka da lafiya.
Kai a'a. Kabiru. Wani ya kuke mai irin wannan ne? To ina zuwa, ina zuwa. Bilki, na ce yaron na ya bani kuɗi kuma na tabbata kai ka ɗauka min kuɗi na kaji.
Baka da lafiya.
Ba ni kuɗi na.
Baka da lafiya.
Ina gaya ma ka bani kuɗi na Kabiru. Wallahi ka ɗauko kuɗi na ka bani tun muna ce da juna. Kuɗin nan ba ƙanana ba ne ba fa, kuɗi ne masu tarin yawa fa.
Da Allah ba ban ɗauka.
Kai.
Ayi bincike mana, ayi bincike.
Allah ban ɗauka ba.
Ayi bincike.
Wai me kuke nufi ne wai?
Wallahi ban ɗauka.
Kabiru.
Eh.
Ni ka bar man gidan nan kawai shikenan.
Eh.
Ka fita ka bar man gidana kawai dan Allah dan Annabi.
Baba ina za ni sai in zama dan iska ai baba.
To menene kai? Ba za ka bar man gidan ba? Kai mun sata ka zauna man gida in kore ka kake tafiya. Wallahi zan maka to tsaya. Tsaya. Ba ni kuɗi na.
La baba wallahi ban ɗauka.
Zan yi tsinuwa akan kuɗi tunda haƙƙina ne. Jinan gurin. Wallahi. A'a. Da Allah ke sai ki ce ƴaƴanki ne. Ni ba ɗana ba ne. To ina hau ina amfana yi wa ɓarawo.
Wallahi takura mu a gidan nan. Wallahi takura mu in aka silifa aka nema aka rada ya ce ni ne.
To ai laifinka ne.
Sili to ai ni ba sata nake ba.
Ya haƙuri.
Tun ba abin da na ɗauka ya gidan nan nake ɗauka kuma ai ba sata ba ce.
Yanzu ka ɗauka ne?
Wallahi ban ɗauka ba.
Ita ce fa.
Na ɗauka zan tsaya ne.
A ya zaki ce ita ce?
Wallahi na ɗauka ba zan tsaya ba.
Gidan Alhaji Dukko.
Kai to kowa ya kama.